An taho da ni da suna an bugo waya nan ga iyalina an ce to su shirya, Allah ya masa ni cika. To an taho kan hanya ne sai aka ji ina motsi, ina kalmar shahada. Bari a yi ƙoƙari a tsaye da wannan jini da ne yake ta bulbulo bani. Ya Allah, ni ban iya cewa ta baki ne ta ina ne, amma kayan jikina yadda ka san an yanka shanu sama, hatta wayar da ke jikina ta jagab, ta jike jagab da jini. Da na ga an turo wani na kallai, wallahi ban san sanda na fashe da kuka ba. Saboda an tura su Maiduguri, can bam ya tashi da su. Na rantse da Allah, wannan bawan Allah in ka dibi jikin shi yanda ka san ka ɗauko tub na taya ka ɗan kanga shi ga wuta ka zare, na rantse Allah haka jikin shi yake. Hatta mafitsara da wurin bayan gari robobi ne aka huda masa.
Mai saurare, barkamu da wannan lokacin da sake kasancewa da kai a shirin Ƙaddara Ta Ƙaddarar Rayuwa na Alfijir Rediyo, shirin da ke kawo muku labarai masu sosa zuciya na ƙaddarar rayuwar da ta afkawa 'yan uwanmu. Fatan wannan shirin dai shine mai saurare zai koyi darasi daga abin da ya faru ya kuma saurara domin gujewa fadawa irin wannan hali. Wanda ni Abubakar Salihu ɗan Tsuntsu nake gabatar muku a kowane mako. To a shirin na wannan makon muna tafe ne da labarin wani jami'in tsaro a jihar Katsina wanda sanadiyar kwantan da 'yan bindiga suka yi musu a ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina ya samu matsalar ciwon lakka ta kai ga ba iya amfanawa kansa komai, ga kuma tarin 'ya'ya. Sai a biyo mu domin jin halin da yake ciki a yanzu.
Da farko suna na Sani, wanda aka fi sani da Sani Ofisa Babban Yaya, a nan Sabuwar Unguwa, Central Market, bayan 'Yan Kaji, Katsina. So farkon ni wannan jarabawa da Allah ya mani, ni ma'aikaci ne na kaki. To an tura mu mu je a patrol a daji Ɗan Musa, kaman special duty kenan, mu daga nan Katsina Command ne.
Wato Ɗan Musa inda ake fama da matsala 'yan bindiga.
Yau 'yan bindiga ba. To muna cikin wannan fafutuka bakin ƙoƙari. To a lokacin nan ni dai ina cikin wani conscience, ban san me ya faru da ni ba, sai dai na gani asibiti saboda jini ya balle mani ko ta ina. To daga wannan lokaci ni jaraba da Allah ya mani, ba an maido ni gida an kai ni asibiti, ana kan treatment aka rasa me yake damuna, ashe already kashin wuyana na laka ya lankwashe. To a lokacin nan sai muka je dakta, aka yi man gwaje-gwaje, sai aka gano ashe kashin wuyana ya goce. Sai aka rubuta mani kuɗaɗe da zan kawo a mani aiki.
Menene za a ce ya gota ƙashin wuyan, kuma jinin da yake ta zuba menene silar shi?
To ni dai a yanda dai abokai suke gaya mani cewar a cikin fafutukan nan ne wurin gudu, ya Allah nan dai ne ban san me ya faru ba, na faɗo bisa wani dutse wuya na ya karye, kuma ni ma ke tuka motar. Da suka zo suka ritsa su mana ambush ne. To a lokacin suka mana ambush, abokan aiki wasu sun dire, ni kuma ni ke jan motar nan, sai na buɗe motar nan sai na saddo kaina ƙasa, suna ta aiming kaina. To wannan saddo kan ƙasa shi ina tunanin ta nan ne ko ya Allah subtowa ne kaina bigi dutse, ko ya Allah samu na suke, domin ana ma an taɓa halbi na ga hannu already, ka gan shi nan amman aiki. To amma ni babban abin da ya zanar da ni shine wannan ibtila'i da faru da ni na maganar lankwashewar laka wadda ta tsugunar da ni, komi sai amman ban iya komi da kaina, da taki guda kai a tare da ban iyawa. To shine ya same ni da aka je muka je muka ga likita wajen tsawon shekara 5 kenan zuwa 6.
Kamar lokacin nan da aka ga jini jikinka, ka farka ka gani, ya ka je a jikinka kuma ya ka tsinci kanka?
To ni dai a tsakanina da Allah lokacin da na farka, ni dai kawai ina jin maganganu bisa kunnuwana, wani lokaci sai na ce wane ne. To ni dai gaskiya ban san me zuwa, ban san me zuwa ba. Na fi tsawon shekara 6 sai baya bayan nan da Allah ya taimake ni abin aka gano menene ya faru a cikin jikina, aka zo aka yi mana aiki a lokacin.
Tsawon wannan lokacin, a lokacin da aka gano jini yana zuba a jikinka, ka farka ka ga mutane. Daga nan me likitoci suka ce kuma menene aka maka?
Su likitoci sun ce ai buguwa ce ta ɓangaren, ban sani ba ko ya Allah dutse ne ko bindiga ce ta buga man tsakiyar ciki ƙasan zuciya. To a nan dai ne dai na dinga aman jini. To sannan kuma ba a gano ashe ina da ƙashin already ƙashin wuya na ya goce. To sai aka kama treatment na ɓangaren wannan jini a samu asirin ɗin rayuwata, domin a lokacin an taho da ni da suna an bugo waya nan ga iyalina an ce to su shirya, Allah ya masa ni cika. To an taho kan hanya ne sai aka ji ina motsi, ina kalmar shahada.
To already wanda yake baya yake da haida ni, sai wuf ya kwankwasa ma direban, sai aka ce ayo kwana. Ana zuwa immediate aka samu DPO na Dan Musa, ya mazai ƙarfe 3n dare ya wuf immediate ya kirawo likitan Dan Musa. Ba da gudu ya zo ya auna, ce to idan ba a yi ƙoƙari aka cikin kuma kuka ba shi jini a cikin minti 30, idan ya sake koma to fa sai dai a yi haƙuri.
A lokacin ya ce?
Eh, a lokacin ya ce. To Allah ya taimake ni na abokan aiki na mobile ɗin da muke tare su, wasu suka kwanta dandanan shaf shaf aka auna aka iba, cikin minti 30 aka yi mana wannan taimakon gaggawa, aka ceto rayuwata. Lumfashi na dawo normal, amma ban san me, sai dai in ji a kunnuwa ko kuma na buɗe ido ba na gane kowa. To a lokacin nan ne shi wannan likita sai wuf ya rubuta transfer daga Dan Musa zuwa nan medical center. To tsawon shekara 6n nan da ya rubuta, aka ji a ga likita, aka yi aune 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 aune. To daga baya sai aka ce to abin da yake babba a ciki wanda za a yi sauri a ceto rayuwar shi, bari a yi ƙoƙari a tsaye da wannan jini da ne yake ta bulbulo mani. Ya Allah, ni ban iya cewa ta baki ne ta ina ne, amma kayan jikina yadda ka san an yanka shanu sama, hatta wayar da ke jikina ta jagab, ta jike jagab da jini. To a lokacin nan ne dai bakin rai bakin hama aka yi ƙoƙari aka ceto jinin nan ya tsaya. To a haka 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 aka sallamo ni, sannan Allah ya maido mani hankali, na dan fara gane mutane, amma ba maganar tafiya ko ina.
A lokacin baka iya wani motsi kenan?
Ban iya motsin komi sai abin da Allah ya mani. Hatta ƙaramin yaro na gane shine na tara zuwa nan ta 10, idan mahaifiyarsa aiki ya masa ya ko kuma sayayyan sun taimaka makaranta, in wani abu nake buƙata na ɓangaren tsugunni, sai su talla talla su dora ni, su wanke ni, su man wanka. Haka nake, ban iya komi da rayuwata.
To a wannan lokacin ka kai kwana nawa asibiti kafin a sallame ka?
To a lokacin wancan treatment na farko, zan na kai kusan sati 2 zuwa 3.
A asibiti?
Eh, asibitin. To daga baya a lokacin nan nan Katsina babu na'urorin da za a gwada a gano wai menene aka ma bayan an samu matsala, an samu tsaye da wannan matsala.
Wato a gano menene yake damun ka.
To a lokacin sai shi babban likitan wurin sai ya ce mana, ne ya ce to ko a tura ka Maiduguri ko waje. Na ce to ni daban da ƙarfin haka, ko a cikin aikin yaro ne ma, kuma a taƙaice ni ga marayu ina tare da su, akalla 'ya'yana 10, sannan ga tsohona, ga Allah dogara gare ni dogara, ni ban da wannan al'amari, sai dai a maida ni ga abin da sai ce to abin da za a yi, in masa haƙuri, nan da wata 6 an yi organize ɗin wani injin wanda insha Allahu an gama hita waje. Na ce to masha Allah. Sai ya rubuta mani kuɗaɗen da za a yi mana aiki. Na farko bugun farko 700,000, sai a shiga wallet ɗina na health insurance. To da ya rubuta, na zo na buga na buga, ban samu kuɗi ba. Sai Allah ya taimake ni, ina da wani tsohon ubangida na ana ce mashi Alhaji Isa Ciranci, protocol ne na Masari. Sai ya bugo waya kaman ina zanna haka, sai ya ce mani, "Ma Sani, kana ina?" Sai na ce mashi wallahi ina nan na samu haɗari, kaji kaji kaji. Ya ce yanzu takardun bill ɗin na aikin yana? Na ce yi. Ya ce to gani nan tafe, gwamna ya aike ni. Yana durowa ya kira waya kamar can inda ka tsaya. To wannan da ya kira waya ba mata takarda, ya je ya ɗauka sai ya tura gwamna. To ciki Allah na shi iko, ana nan ana nan muna jira kwallon, sai ga kuɗi sun shigo man.
An tura.
Eh, an turo man 700,000, Allah ya saka alheri. Muka je muka fitar, na je na ga likitan, ce to ga kuɗi. Ya ce to abu ɗaya ka gani, tun da ka cikin wallet ɗinka cikin health insurance, kai ma'aikaci ne, wannan ƙarfe da za a cire ma kashin da ya danna lakka na gadon baya, ka gan shi nan dogo ne ya kai tsawon yatsa guda. Shi duk ɗaya ne wannan, gaskiya ba za a shiga wallet ɗinka health insurance, sai an so shi duk ɗaya 500,000. Sannan kuma Ƙaryan na ɗaya dai kaga ga ɗaya nan na 500,000.
Guda nawa ne?
Sannan kuma an ce za a yanki nan wurin kunkuru na, za a yanki wani kashi, za a tacin shi nan wurin kwiɓi na. Idan ba a yanka, in ina da hali in ba da miliyan 2 a samo shi a sanya man. Na ce tsakana da Allah ban da shi. Wannan kuɗi ma taimako na aka, kuma kaga mutum mai iyali, kuma ni ƙaramin ma'aikaci ne, amma alhamdulillah saboda godiya da nake ma Allah, wanda nake dibo na bayana wanda bai da shi.
No.
To Allah da nashi iko sai ce to ba laifi, mun san yadda za mu. Sai aka Allah sai aka ba da rana, muka zo aka ba mu gado. Ranar da aka ɗauka aka je aka shiga aikin, ni ne mutum na farko a medical wanda aka fara yi ma irin wannan aiki. Domin in ka lura yana aiki da aka yi min, yanda ka san rago, kaga yankan rago aka yi min, ta gaba aka yanka, aka hambare, aka sa na'ura daga can ƙiya zuwa gadon bayana, aka datso kashin da lakka ke cikin shi. So da aka eba kashin da ya fashe ya soke lakkai, sai aka sa ƙarfe aka yi clip din shi, that is kamar pipe in yanke haka, kaga ai ana joni ko. To da aka joni shi kuma wannan wanda ake son a yi ma attach wanda ya fashe na gehen gwibi shine sai aka zo daga nan kuma daga ciki aka tala, maimakon yanke yanken da za a yi sai aka yanka da shine kaga shi da shi ma ƙarfe ne aka cire kashin kafaɗa na dama, Shi ma kwatankwacin tsawon yatsa guda, sai aka haɗa shi nan, sai aka yi screw ɗin shi, aka yi clip. To daga nan dai ne dai Allah ya taimaka, ana ta treating, ana treating. A lokacin wuya na in ya faɗo sai an ɗaga. Komi ban iya yi, azaba ban iya komi, azaba ta yau ta gobe.
Ba ka iya motsi.
Allah nike ta roƙo ya kashe ni, Allah dai ya sa dai da rabon dai sai na kai yanzu. To shine ina zanne yanzu gida, an yi aikin, har ila yau tsawon shekara 5 kenan ban iya komi da kaina. Hatta bayan gari, menene, duk wani abin da ka san ɗan adam zai yi ba ni iya. Akwai ranar da wata rana ban taɓa mancewa, nan makwabci na aka yi gobara. Wallahi yara ne kaɗai sun ruga su nemo wanda zai taimaka ni, ga ni kwance tana ɗigo abin nan, garoshi na ɗigo mana, amma ban iya komi, sai dai aka rugo da gudu aka ja ni ƙiya aka yi waje. To wannan ma shi kanshi babban ƙalubale ne magidanci wanda ya kasance ga 'ya'ya, kwatankwacin 'ya'yana 10, uku sun rasu.
To a ya magana aiki, tunda ka ce kana kan aiki ne abin ya faru da kai?
Yawwa. To tsakani da Allah ni wurin aiki alhamdulillah, alhamdulillah. Don tsakanina da Allah ni dai na yi wani aiki can baya, amma ban taɓa ganin aikin da aka ban gudunmuwa ba gaskiya irin wannan aiki. Domin mi ni dai abokan aiki sun mani, domin duk wanda aka yi wa in bai gode ba, ko Allah ne baka, to Allah zai datse. Saboda haka ni na gode tsakanina da Allah, most especially irin mate ɗina. Kai ba ma mate ɗina ba, kai ni tsakanina da Allah, bayan Allah nan, kai hatta irin sallah haka da sauransu. Wallahi in kaga gudunmuwar da suke kawo mani, kuma duk abin da ake nema ko ake cikewa, bayan Allah nan suna mani fi sabilillahi. Ba da kamar department ɗina.
To magana aikin, aje aikin kai ko ritaya ko har yanzu kana matsayin ma'aikacin?
Ai ka san shi dama a ya daɗin aikin gwamnati ma dama Allah ya sanya akan bakin fama ne, ba ta wani ɓangare ka bi ba wanda ba a saka ba ka jinyatu. To insha Allahu a wannan akwai wannan alfarmai wadda za ka zanna daga nan har ƙarshen rayuwarka, har lokacin ritaya. Gaskiya fi sabilillahi ni dai ba zan ɓoye ba, ni dai tsakanin da Allah alhamdulillah. Amma ni wani roƙo da nake yi ma shugabanninmu na Najeriya.
Eh, kamar kafin mu kawo kan roƙon, yanzu kenan matsalar lakka ke damun ka?
Eh, to yawa matsalar lakka ce, kuma an yi aikin amma Allah bai tayar da ni ba yanzu. Domin ma in gaya maka yanzu a ta cikin cikin nawa ta ɓangaren wancan aiki da aka yi aikin nan, ko zahir ɗin ciwon ne, kai ni in gaya maka a yanan maganan nan da nake da kai. Wallahi baccin ba kyau musulmi ya roƙi mutuwa. Ni roƙo nake ta wani lokaci in ciwon ma ya taso, wallahi addu'a nake ni kai. Allah na tuba, Allah ka yahe mana, ni Allah aiko wanda zai halbe ni ma in huta.
Yanzu kenan akwai wani abin da yake maka ciwo a ciki baya ga ita wannan lalura?
Ai ni in gaya maka na mahaukaci. Ai na rantse da Allah raɗaɗin da nake ji sai dai kawai in ta hailala da zikiri da istighfari da salatin manzon Allah. Domin in zan ce zan zayyana maka abin da ya kai, da Allah sa na'ura gare ka ka sanya a jikina, wallahi sai ka zidda min hawaye.
Kamar kun je asibiti an auna an ga menene yake sa maka wannan ciwon cikin koko har yanzu ba a gano ba?
Ba ma ni ta karan ciwon cikin ba, shi ita kanta lakkai. Ka san duk mai ciwon laka idan zaka tambaye shi zaka ji ya yi ma bayani wani irin zafi ke fitowa cikin jikinka, yadda ka san ana hura ma wuta. Duk yanayin da za a yi, duk wanda ya ciwon laka za ka haka yake. Kuma na gode ma Allah domin wallahi akwai wanda aka yi mana aiki yawanci duk sun rasu. Hatta kai ni Allah na tuba cikin waɗanda ke zuwa gani na. Wallahi kai ko shekaran jiya na amana wata mutuwa nan. Bawan Allah nan ya zo ya dawo sallah azhar ya zo gaishe ni, yana koma yi da kwanciya shikenan lokaci rai halinsa. To amma ni Allah ka yafe mani, wallahi tallahi ni Allah na tuba da rayuwar da nake ciki, gwamma Allah an shirya na astaghfirullah duk da ba kyau, domin ba abin da nake hange sai ƙananan yaran nan.
A ga kaddara ta.
Ni ma ga kaddara ta.
Gani da 'ya'yana mata ne kuma ƙanana, ban da wani wanda zan ce zai ɗauke man nauyi da sauransu, yanzu ne suke tasowa.
To maganan magani fa, kuna zuwa asibiti ko ba wani abin da ake buƙata yanzu?
To yawwa, shi yasa ni alhamdulillah tunda muka zo wajen. Wata kwan babban matsalar da ni abun da ke damun mu, ba ma ni kaɗai ba, dukan mu ne ma'aikata. Wallahi tallahi health insurance akwai matsala. Yanzu ka gani magungunan da likita ya ce mani kada in sake in yi wasa da shan su, domin in na riƙe wa'annan wannan abun nan magunguna, ka in sake in yi wasa da shan su. Abin da ke faruwa shine magani za a rubuta maka, idan ya kasance maganin nan daga bakin 1,000 zuwa 20,000, to wannan magani ba ka samun shi a health insurance. Sai dai a ce a tura kawai a rahusa da wani wane ne wancan sauƙi ne yake ko na wajen abin nan sulhu.
Sulhu.
To kai kuma bawan Allah abin ga yaya ga zira ga iyali hatta tsoho, ga kuma bayan Allah na ce ƙarshen ka, shin da Allah kana ƙaramin ma'aikaci yau ka ɗauki 20,000 ka sai magani a sati guda ya ƙare.
Mutum kowaye nawa ne mutum da abin da kenan ka gani da wuya sai dai a ci a haƙuri. Banda Allah ya taimake ni da iyali masu haƙuri, ga yanan kala ganin ta yan kulle kulle da sauransu, wani nauyi ba ma ni sai ma kai hatta ni kaina ma dai sai wani lokaci ma taimani.
Sau tari kamar jami'an tsaro waɗanda suka ji munanan raunuka a fagen daga, za ka ji kamar gwamnati ko ita rundunar tana ɗaukar su wasu a kai su waje, wasu kila a cikin gida a musu ma, kamar kai baka sami irin wannan ba.
To tsakani na da Allah, shi dama wannan wurin nake so ka zo. Ni shi yasa na ce ma ɗazu ina son in yi wani roƙo. Tsakani da Allah, ka gani kamar misali ƙasashen waje zaka ga duk ma'aikacin da za a ɗauka kai bugun harko yana da life insurance, sannan na biyu ana ɗauke mai nauyin makarantar 'ya'yansa da duk wani hospitality na shi da iyalinsa. To tsakanin da Allah ina roƙo dan Allah dan Annabi shugabanninmu na Najeriya dan Allah su koyi da wannan, domin wasu abubuwan ka gane mu dai ba ma faɗa. Kuma sannan na biyun shi kaga albashi, wallahi hatta dan banga ya riga mu an sa albashi. Ya kamata a diba wannan, sannan kuma a riƙa diba shi wannan al'amari da ake cewa wannan ya ce wai dan ma'aikaci ya abin nan ko ka ɗauki wai ma'aikaci ya kan hanya ka bashi 20 da sauransu. Su mutane da za su gane, wallahi tallahi da su da karin kansu ma za su yi ma 'yan sanda alheri. Domin yau ba sai an tambaye su. Domin na ɗaya dai kaga kana bakin daga, iyalinka sun bugo ma sun ce abinci ya ƙare, ruwan da ake ansa bashi baya albashi ba, ya dace ya ce baya ba da. To albashin nan ma an ka anshe shi wallahi gaban ka ke faɗuwa saboda baka iya kasawa shi ka biya bashi. To na biyun shi kuma ya yanka asibiti ba su lafiya ko iyali. To ya kamata dan Allah da annabi gwamnati ta dibi jama'ai da idan rahama. Su ma mutane ne masu jini a jika, suna da iyali, suna in san samu ne su ma su ga sun yi kwance gida cikin iyalin suna jin daɗi. To amma suka miƙa rayuwarsu suka yi shahada don su taimaki Najeriya da kuma rayukan mutane da kayayyakinsu. To da Allah ina roƙo ga gwamnati da Allah ta taimaki, domin mu za abu zai same mu ba mu da ɗumi, sai dai mu haƙura mu ba mu cikin.
To yanzu ya kake ji gashi ka sadaukar da rayuwarka ma ƙasa, amma kuma kana ganin kamar ƙasa bata maka wani abin da za a ce kila an ɗauke abinci na iyali ko makarantar 'ya'yanka. Ya kake ji da wannan sadaukarwar da kai gashi kuma yanzu kana cikin ciwo ba a duba ka ba?
Eh to ni dai tsakanin da Allah godiya da nake ma Allah da Allah ya sanya duk yanayin da mutum Allah ya bawa Allah ya jarbe shi shi dama ita duniya ba aljannar mumini ba ce. A ita duniya kurkutun mumini ce, aljannar kafiri. To ni na imani da wannan, kuma ni godiya da nake ma Allah da Allah ya sanya ita gwamnati in dai cikin aikin ta ne ka samu na kasa, tsakani da Allah ba za a datse ka ba, kuma za a abin da ake aikowa za a aiko maka. Amma ni babban abin da nake roƙo da Allah, kamar yadda ƙasashen waje suke, idan ɗaya daga cikin abin nan mazan fama suka samu nakasu, a riƙa taimakawa ana diba mu, ana kai mu kamar yadda muke ji a ƙasar waje, ko kamar sojoji ma na ga suna kwatankwata haka, a riƙa ɗaukar mu dan Allah dan Annabi, a tuna irin yadda muka sadaukar, a riƙa hidda mu ƙasar waje, ko kuma ma cikin gida akwai yadda za a yi. Domin gaskiya muna cikin raɗin rayuwa, don in ka ga wasu ma sai ka ma danna kanka kayi kuka. Ni nan na ma gode ma Allah duk da ban iya ma kaina komi, in yanzu na bingire nan sai an tada ni. Duk abin da ka sani wanda ɗan adam da zai yi ma kansa ni ban yi.
To yanzu ya kake fama da ɗawainiyar magani da zuwa asibiti da kuma kula da yaranka da abinci?
To alhamdulillahi, idan Allah ya sanya na samu albashi na kan Allah godiya, nakan kasa bashi. Idan na samu na rarrage bashi game da kuma makarantar yara, su ma suna tausaya mani saboda sun ga yanayin da nake ciki. Kai sun ma ɗauke su kamar marayu. Abin da ake biya kamar misali ana biya ma yara 10,000, ni tsakana da Allah bai wuci biyar ba. Sannan na biyun shi kuma wajen ɓangaren magani, tsakani da Allah yanda likita ke so in sha shi a tsawon kai in wasa da shi a kullun 2 dose 2 dose, to akalla akwai sachet guda wanda nake saye 7,000, akwai sachet guda wanda nake saye 12,000, akwai sachet ɗaya ma wanda aka ce 20,000. Wannan duk ba maganar health insurance ba ta mana wannan. Ba ma ni kaɗai ba, kai mun yi wannan complaint mun gaji ba mu Allah. To ƙarshe sai dai abin da Allah ya hore min na kasawa na gayi, sai in ta da ɗiyata ta tafi wani lokaci ƙasa take ta yara su wannan wadda ta roka. To a ji a ɗan samu abin da Allah ya hore, idan na shanye shi kuma to da ya ƙare kuma sai in shiga wani yanayi. Ƙarshe ka tadda ni ina hizge hizge. Yanzu haka nan yanayin da nake ciki ya ƙara amma ba kuɗin. To da abin da a samu sai dai ƙare ga albashi ga bashi. Yanda rayuwar nan ta yi tsada, Allah na tuba, ba 100,000 ko miliyan 1 ka ba ma'aikaci, kai ba mata ma'aikaci kaɗai ba, kai hatta wanda ba ma'aikaci ba, tsakanin da Allah ba ta mai komi. Amma mun gode ma Allah, sau ni har ila har kullu yawmin Duk abin da Allah ya hore saboda ni dai ban tashi dama cikin daɗin rayuwa tun ina yaro, saboda ba gaban mahaifiyata na tashi ba. Na yi almajiranci saboda kaga na yi makaranta, ni almajiranci nan ta nan ni da kaina na nemi ilimi na har Allah ya kai ni fagen haka, na gode ma Allah. To ba wata wuya da za ta zama baƙuwa a gare ni. Dama ni na yi imani da Allah, na yi shahada, na ce ni ko wannan aiki sai na shige shi ba don komai ba, dan in taimaka ma ƙasa ta Najeriya kuma in kare rayukan mutane da haƙƙinsu. Yanzu haka 'ya'yana haka nake kiransu, ko faɗa suka yi zan ce kar ku ƙi juna, nan gaba baka san me taimakon ka ba. Nan da kuke ganin mu nan arzikin jama'a muke ci, saboda ladabi da biyayya ta ta kai ni ba dan kowa bane, amma na gode ma Allah saboda gurin hana da ladabi da biyayya duk girman manya da wanda da shi da wanda bai da shi. To wallahi shi ne kai ni fagen haka.
To yanzu menene za a ce babban abin da kake buƙata a yanzu?
To ni da babban abin da nake buƙata ne, ka san wanda ya faɗa ruwa ko takobi ka miƙa mai zai zare. A samu wani bawan Allah dan girman Alkur'ani ya taimaka mini idan har akwai yadda za a yi, ni in san samu na ne ma. Yanzu nan zuwan nan da kai a ce an taho da wani bawan Allah wanda za a ce to ya tashi a saka ka jirgi. Ni ko nan da dai in misali in dai za a sa Allah zai taimake ni in miƙe ko ita gwamnatin.
Wato yanzu ba abin da kake buƙata irin ka ganka ka miƙe kana tafiya.
Kwarai da gaske, magana ci da sha wannan kuma gidan kowa ne, amma ba ƙoshi ake wannan kuma ka ga na ce, amma duka ina buƙata duk abin da ka sani, tunda za ka ga yara na sun tafi makaranta sun dawo, wallahi ba su karya ba.
Wannan lalura da ka samu, wani babban darasi ne ta koya maka a rayuwa?
Wata kwan darasin da ta koya mana a rayuwa shine tsakanina da Allah na farko dai da can in ina da yarinta misali ban yi hankali ba, domin a lokacin ka san wanda ya tashi ba a gaban mahaifiyarsa ba, to irin wasu abubuwa bayan da za a yi kaga an koya masa wasu abubuwa wanda zai san to me zai iya faruwa gobe ko kuma zai iya dawowa ba. To tsakanina da Allah ni na yi imani kuma na ƙara samun imani kuma sannan na ƙara samun natsuwa. Sannan ƙarshen tika tika tik ma misali duk abin da ya faru da ni, babban abin da nake man daɗi nakan wuf in yi hailala da istighfari da zikiri da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai in ji sanyin rayuwata. Kai hatta gidan na rediyon gwanan naku da nake bugowa a in ce ni ne wane wane irin kuna kaci kaci cika ci yake duk da wani abin da zai sa ni nishaɗi nakan bugo har in ba ta contribute, amma daga kwance nake yi.
Ka taɓa ganin jami'an tsaro da suka sami irin wannan jarabawa taka kafin kai ka sami irin wannan, kuma a lokacin in ka gansu ya kake ji?
To tsakanina da Allah ni dai da na gama wani sai na ga to ai ni alhamdulillah yo ani mai lafiya ne tsakanina da Allah, ba ni kaɗai ba ne wa muna nan da, domin akwai wanda na gani a lokacin da zan samu muka farkon promotion da muka je course a college, da na ga an turo wani na kallai wallahi ban san sanda na fashe da kuka ba, saboda an tura su Maiduguri can bam ya tashi da su. Na rantse da Allah wannan bawan Allah in ka dibi jikin shi yanda ka san ka ɗauko tub na taya ka ɗan kanga shi ga wuta ka zare, na rantse Allah haka jikin shi yake. Hatta mafitsara da wurin bayan gari robobi ne aka huda masa. Ka ku ga na gode ma Allah. So dama shi bawa azi ne, idan kaga abu ya same ka ka waiwaye bayan ka, don ka waiwaye bayan ka sai ka gode ma Allah. Kuma dama ni tun da Allah na tuba da Allah ya duro duniya da har Allah sa na mallaki halittar duniya, wallahi tallahi in ina cikin jin daɗi gaba na ke faɗuwa saboda tunanin nan gaba. To ga irin ta dan tun kamun ma abin ya faru da ni wallahi na daɗe ina jin gaba na na faɗuwa, nake ce abokina gaba na ke faɗuwa, ya ce to ga ta abin nan inna lillahi wa inna ilaihi. Na ce gaskiya Allah shi kiyaye abokina, Allah shi kiyaye, akwai abin da zai faru na gaba, sai gashi ya faru da ni. To ni Allah yana bani wannan baiwai wallahi tallahi. To ni fata na ga dukkan wanda ya tsinci kanshi cikin wani yanayi, dama shi ba Allah mumini Allah ke so kuma shi yake jaraba. Idan ya jaraba ka ka gode masa, to bi iznillahi ta'ala sai ya saka maka ko ba anan ba.
Akwai jami'an tsaro 'yan uwanka da yawa waɗanda yanzu haka suke cikin aikin kuma suna zuwa fagen daga.
Yes.
Akwai wata shawara da zaka ba su, wani abin da ya kamata su yi kafin ko da misali irin wannan lalura tana iya faruwa da su? Misali me ya kamata a ce sun yi tun yanzu da ƙarfinsu da lafiyarsu?
Yawa, to babban ni abin da nake ba su shawara a kai shine duk wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin jami'in tsaro kowane iri ne, ba wai sai ɓangaren police ba, to ya san cewa a gobe ya riƙa waiwaye gobensa, sannan kuma ya ji tsoron Allah, sannan kuma ya san cewa ya fai rantsuwa da Qur'ani, in Kirista ne ka rantsuwa da Bible, cewar za ka miƙe tsakaninka da Allah ka kare ƙasarka da kuma rayuka mutane da kayayyakinsu. Duk idan ka yi domin Allah, makulli ne na aljanna a hannunka na dama. To idan ka bari ya kubce maka ya koma hannun hagu, to akwai matsala. To duk su ji tsoron Allah kuma sannan su riƙa waiwaye ba, sannan su san cewa akwai 'ya'ya, akwai masu tasowa, sannan kuma duk abin da ya kasance wanda bai dace ba su bar shi.
To bi izin ina masu fatan kuma Ubangiji Allah sa su gama lafiya.
A ƙarshe, wani kira kake da shi ga gwamnati da al'umma dangane da kai halin da kake ciki na rayuwarka?
To ni kira da nake ga gwamnati, al'umma, duk wanda Allah ya ba iko da Allah da Annabi ya zo ya taimaka mini in akwai wani abin da za a yi mani wanda Allah zai bani lafiya in tashi, domin ni har gobe wallahi in yanzu zan ji sarin an wuce sai na fashe da kuka, saboda ina da zuciyar in samu in tashi in ga ina bakin kare ƙasata ta Najeriya da kuma rayukan mutane. To Allah ya tsugunar da ni shekara wajen 6 abin da mayafi ina nan zanna gida. Ka san shi magidanci, ba ma magidanci kai ko dabba ka takura wuri guda to har sai ta samu damuwa. To babban ibtila'i na ma ni nan wanda gani nan zanne, zahi, rani, sanyi, inuwa, rana, haka nake, sai an ɗaukan sai an mayar. In yanzu nan a ce misali ba kowa, wallahi in na bingire nan to idan ban sauri suka dawo sai to Allah ne kiyaye. Zaman nan da nake da kaina Allah ne kiyaye. Ka dai ga nan da nake ciki. Saboda haka ina fata da Allah ya akwai na Annabi ya taimaka min.
Ga kaddara ta.
Ni ma ga kaddara ta.
To mai saurare, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen shirin Ƙaddara Ta na yau, wanda ya kawo muku labarin wani jami'in tsaro wato Sani Ofisa, wanda aka fi sani da Babban Yaya a Sabuwar Unguwa cikin birnin Katsina, wanda 'yan bindiga suka yi wa kwantan ɓauna suka nakasa shi, kuma yanzu yake kwance da lalurar lakka bai iya amfanawa kansa komai. Fatan za a biyo mu mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu kuwa a madadin Alfijir Rediyo, ni da na shirya na gabatar, Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu, nake muku fatan alheri.